Shi zai kawo game da gwamnoninmu. A nan wurin nan da kuke zaune nan, waccan gwamnati, lokacin da mataimakin shugaban ƙasa ya aurar da 'ya'yan shi, gwamnoni da duka manyan shugabannin ƙasa na da a nan ɗin nan inda kuke cikin halkan nan, duk nan aka taru da gwamnoni da vice president ɗin shi, duka kowa ya haru. Shi dai president ɗin ne kawai bai zo ba a nan ɗin nan. A lokacin ana sa muna bama-bamai can can can, an sa Jaji, an sa Sokoto, an sa kaza, ana Boko Haram. Sai na tashi na ƙoƙarin musu bayanin bai kamata ɗaurin aure ne zai haɗa musulmi ba. Abin da ya kamata ya haɗa su su zauna, al'amarin da ya shafi al'umma. Domin me? A zo a fara da ɗaurin auren, duk yadda kake ji da kanka baka kai darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ce: "Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna." In ba ma amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, to ba ma cikin wannan al'umma. To shine annabin wannan al'umma da tafi alheri. Dan me tafi alheri? Dan al'umma ce in ta ga barna tana magana, in ta ga kuma tana kwadaita ai me? Kun gane? To bai yiwa mun ka haɗuwa ba wa'azi. To da suka haɗu, shi aure al'amarin shi sauƙi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Inna a'zama nisa'i barakatan aisarahunna mu'na." Macen da tafi albarka ita ce wanda wurin aurenta ba a wahala ba, ita tafi albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura kuma ya auratar. Fatima, Ruqayya, Umm Kulthum, Zainab, duk ya aurar da yaya, kuma duk ya fi kowa sharaf, ɗaukaka. Bai taɓa tara wa'yansu mutane ba wai don zai aure da ɗaya shi. Wanda yake nan a yi da shi, wanda baya nan kuma ya me? Ya ji labari. Shine sunna. Amma in an ɗaura, i'linu bin nikahi, in an ɗaura ta zama matan shi, sai ku watsa cewa wane ya auri me wane. To yanzu ga rediyo, ga TV, ga me, ga Facebook. Me kake buƙata? Baka bukatan ka tara mutane har ya zama muna riya. To inda ku jama'a ne kuka tashi, gwamna zai aure ko wani zai aurar da wani, kuka je, in kuka je naku za a ce to ba ku sa abin da kuke yi ba ne. Amma in gwamna ne, minista ko head of state suka je, ina rantse muku da Allah, haramun suke yi, haram. Domin su lokacinsu da dukiyarsu da komai nasu na gwamnati ne. Amma a ce gwamnoni 20 da wani abu su ɗauki jirgin sama, man nan, man jirgin saman nan, abubuwan da zai iya taimaka ma wa'yansu. Yanzu haka da nake muku magana, akwai mace ta bugo min waya tana kuka, ɗanta ba ta iya biyan kuɗin ɗaki ba ABU. Ta ce duk kayanta ta sayar, ta samu mishi ABU, amma yanzu ya rage 8,000 take nema. Ta zo gida tana kuka. 8,000 don yaron ta ci gaba da karatu. Ga gwamnoninmu su ɗauki jiragen sama, ina za ku? Za mu je ɗaurin aure. Auren wa? Auren wa? No, ku gane abin da ake ciki. Abin da sa na kawo muku maganar da a nan masallacin, a gabansu duka na fara irin wannan wa'azi, ko da yake bai samu shiga ba domin abubuwa sun faru. Ba wai ina yin yanzu wani abu don wani abu na siyasa, a'a, da ina can din ma yanda na tashi ana haka zan gaya musu. Wani irin sharaf kake so? Sannan kuma Ku da ake koyi da ku, ka zo da matarka, ɗiyarka da mijinta su zo suna runguman juna, a saka a Facebook, mutane su ta ganin alfasha da munkar. Allah ya ce idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. In kaga fasikanci a shugabanni, to Allah ya niyya halaka mu ne. Ba mai tsoro, ba mai wa'azi. Shi yasa aka kasa gamawa da Boko Haram. Da wace zuciya zaka gama da Boko Haram? Sai da zuciya mai tsari, sai da aiki wanda ya Allah ya yarda da shi, sai Allah ya jaye muna fitina. Daman fitina ce, in mun tsaya sai Allah ya jaye muna su, amma in mun ci gaba da wannan barna sai Allah ya basu su ci gaba da azabta mu. Saboda haka an ɗauki wannan aure, na gaya muku ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar wata rana ya tashi kan mimbari yana so ma ya hana irin tsadar sadaki. Akwai wani abu da suke kuma sai an zo irin auren bayan an kashe miliyoyi, an zo sai a ce sadaki nawa ce? 50,000. A ba 50,000 ba ne, ba 50,000 ba ne. Domin duk abin da ba za a baka yarinya ba sai kayi, yana cikin me? Yana cikin sadaki. Saboda yana cikin sadaki, gwamnoni su zo jiragen sama. Me na ce shi haram ne a kansu. Umar radiyallahu anhu yana khalifa ya ce da dabba za ta yi tuntuɓe a ƙasan Iraq yana Madina, ya ce Allah ran tashin kyama sai ya tambaye shi. Allah sai ya tambaye shi. Umar radiyallahu anhu yana khalifa ya je haji, Amirul Mu'min ya tambayi ɗan shi nawa muka kashe daga kuɗin baitul mal, sai ce dinari 16. Sai Umar ya ce kai kai kai, mun yi barna, asrafna, mun yi barna. Dinari 16, Amirul Mu'minin yana aikin shi, dinari 16 daga Madina zuwa Makka yana ganin sun yi barnan kuɗi. To ya za ka ɗauki jirgi ga mutanenka na cikin wahala, yara ba scholarship, mutane na mutuwa asibiti, ana yunwa, wai ka je ina? Ka je ɗaurin aure. Shahidai adilai, shahidai biyu ake so. Saboda haka sun mai da abun riya, sun mai da abun bid'a nakara. Ba yanzu ka fara ba, ba maganin siyasa ba ne, maganin kowa ya kamata a mishi wa'azi. Umar bin Abdulaziz, Khalifa Ar-Rashid Al-Khamis, wata rana cikin dare wani cikin sahabi ya zo mishi suna magana. Ana cikin hiran nan, da hira ta canja sai ya hure wuta, ya hure wuta fitila, sai ya ɗauko wata fitila ya kunna. Sai sahabin na ya ce mishi, a'a, bai ga hikima ba, to muna magana ka kashe wata wuta kuma ka ɗauko wata wuta. Ya ce eh, daman ya zo maganar zakka na gwamnati, shi yasa muke da wutar gwamnati, da ka ƙare za mu yi hira zakka nan, bari in kunna tawa private. Kai ya taba kayan jama'a, Allah zai tambaye su kayan jama'an nan. In yaro yanzu bai samu scholarship ba ya rasa karatu, wallahi Allah zai tambaye su. In mutum ya mutu a asibiti ba magani, Allah zai mai tambaye su. In mutum ya accident a hanya dan rami, Allah zai tambaye su. To ina sun je sun taru, sun taru suna yin abin da ba a sa su ba shari'a. To dole mu yi kanmu, shine alherin al'umman nan. Kada a gani a yi shiru.